Suka ringa dukan mu.
Da sanyin safiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar mun ɗauka diyyan kamar za su yi.
Subhanallah, abin ya ba su haushi, an taɓo sashen suna hucewa a kanku.
In ka ga irin dukan da suka mana. In ka ga irin dukan da suka mana.
An nuno ai sun
Duka da suka mana kuma suna bidiyo.
Shi ne ai.
Bayan an gama dukan mu din kuma aka sake mana wani dukan. Wallahi dukan da suka mana a wannan wurin. Kai mun ɗauka maka shi za su yi har sun ɗauko wuƙaƙe da jajayen ƙyallaye.
Ha.
Da suka ce ba za su samu kamar mutum 10 cikin masu su farfasa masa kai.
Subhanallah.
So Allah dai ya kaddara a ranar ba su kashe mu ba. Ya kaddara za mu ƙara za mu zauna da ke mana wannan firan. So haka dai suka bar mu ranar gaba ɗaya, ba ma wanda ya iya cin wani abu.
Ba magana wani fira ko wani abu.
Dusan ma da ake ba mu duka kawai kowa na ji da jikin shi, daga ni kaina ka gani yadda ya kumbura baki na an fasa mun.
Amma shi wanda suka sa yana bayanin nan wane ne?
A duk mun bayani.
Ok, akwai da na ga sun sa shi ya bani irin gashi ma ya mishi yawa.
Ok, wannan wani yana ɗaya daga cikin wanda suka je suka fasa prison suka ɗauko shi. Ai ka san muna gun ayi. Muna gun suka yi wannan abun. Ai da muna gun suka yi addu'a suka tafi. Muna nan suka yi addu'a suka tafi. Muna nan kuma suka dawo da su.
Suka yi suka successful suka dawo.
Sai da suka yi addu'o'i sosai suka tafi wannan operation ɗin. Sannan kuma muna nan suka dawo suka dinga harba harba sama.
Sun samu nasara.
Eh, sun je sun kwato yan uwansu. Muna wurin. To shine wannan yana ɗaya cikin wanda aka kwato suke magana akan shi, wai akan wai a basu shi. Wai shi ɗin saboda shi ka gane fa. Wai yayin banzan nan mu ne yayin banza gaba ɗaya. Wai akan wannan yayin banzan suka ce a bada wannan aka hana su. So yanzu sun je yanzu sun je sun ɗauko kayayyakin su.
Su sun ɗauko kayansu.
Sun je sun ɗauko kayayyakin su.
Amma kamar yadda ake cewa ana zargin kamar cewa kamar yanzu aka samu nasara suka kamar akwai sa hannun maybe yan gida.
To.
Aka ce har aje a ce wani ya zo daga waje ya attacking prison ya fasa ya shiga ya
To, shi Mu dai gun mu kaga muna can Allah kaɗai sani. Mu dai abin da muka sani cewa sun kwana suna yin addu'a, kwana 4 suna addu'a kafin su tafi. Suka yi suna addu'a kuma suka yanka shanu da yawa. Mu ma shanu biyu suka yanka a wani lokacin, suka yanka su akai akai. Ka gane, suka yanka shanu sannan suka tafi.
To amma kuma ake suka yarda da wannan a yi addu'a a yanka ɗin nan, shi ma ai ana cewa shirka, me yasa suka yarda da shi?
To, Su suka sani. Mu dai abin da muka tabbata suna yi kenan, za su wuni su kwana karatun Qur'ani. Kuma duk da suka yi wannan gaba ɗaya suka haɗu suka yi wannan abin duk gari ya waye zaka sun yi yanka.
Amma su ba su amfani da hadisai kenan ko a littafansu?
Hadisai sosai da sosai da ai da tafi ai mafi yawancin fatawa za su kama maka littattafai za su kama maka, in sun kama maka aya sai su ɗauko wani fatawa wani malami akan wannan ayat.
To amma to me yasa su a in dai amfani da hadisai ai bai kamata su kira sauran mutane mushrikai wanda ba sa bin layukan
To ai su khawarij ne ai, su duk wanda ba aqida suke ma shi ba musulmi bane. In dai kai baka aqida suke ba musulmi bane, haka suke. Khawarijawa ne ai, ban taɓa sanin ma akwai khawarijawa ba sai su. Su ba duk duniya babu wani musulmi sai su.
Hadija.
Duk duniya ba inda ake musulunci su. Su kaɗai su ne musulmi, su kaɗai su ne masu imani.
Da su dai irin musuluncin su irin na zuhudi kenan.
Ai ba wasu ba ne. Kawai dai su suka san abin da suke nufi.
Eh, tana aka duba za ce kada a yi ji wani jin daɗi haka irin gudun duniya ɗin nan.
Wasu dai ga su dama ba suka ce wai idan kana cikin gari aka matsa maka kai addinin ka sai ka dan matsa. To su sun matsa nan sun kafa ƙasar su suna yin addini a yadda suka gaya mana.
To amma ka ga to me bambancin su da irin wancan ƴan Lakurawa da ake magana?
Tafiya su ɗaya.
Okay.
Tunda ai suna kashe mutane. Za su kashe mutane. Kuma ba wata hujja da za su iya baka. Mu dai mun san cewa a addinin musulunci Allah ya ce in ka kashe ni a kashe ka. To ba mu san yadda aka jinin mutum ya halatta ba. Mun san cewa annabi kafin ya yaƙi sai da aka wajabta masa yaƙi. Wato abubuwa da yawa a addini zaka cewa akwai sala da umarnin da Allah ta'ala ke badawa akan wani abu kafin ya faru. So despite da su yanda suke, misali kawai zaka ga fatawa ce ta minti 2 za su baka kawai sai ga sun muna nan fa sun kashe ƴan wasu da yawa fa.
Ah, nasu din ma.
Dan abu kaɗan zaka su fasa ka.
Ah, in wani zai
A cikin su dan abu su turuwa za su kawo dan uwansu sun ɗau sun yi rarraje shi su kawo shi cikin masu aji. Ai mu inda aka mu shine prison din sa ai. Mu a prison ne yayi nan inda aka kawo su nan ne prison din su. Akwai mutanen su za su je ga sun farfasa su, sun yi laifi, sun farfasa su, za su kawo su cikin mu.
Ha.
Akwai wanda kuma muna nan za su ce mana kawai ai sun da muka kwana biyu ba wani ba, sai mu tambaye su ya wani zai ce ai wannan an kashe shi.
Ha. Kuma su suka kashe.
Su suka kashe shi.
Ya saba wa cikin dokokinsu.
Su maka haddi yanzu ba wani abu ne.
Kudi Allah dai ya taimake ku.
Allah ne kawai, yadda Allah ya kaddara cewa za mu yi firar da kai, nufi ne Allah kawai suka da mu, amma ba wai dan su sun yi niyyar su suke mu ba. To wallahi haka muka ta zama a gun nan haka har wa'annan suka zo suka fita. To bayan wa'annan kuma sun zo sun fita, sai bala'i ya dawo sabo.
A'a.
Dawo wanda bala'i ya dawo sabo shine kuma sai jirage. Da muna jin harbin jirage a nesa, sai jirage suka dawo kanmu. Mu suke jeho bom, mu suke jeho bom.
A'a.
Yadda kake kallon American film ba.
Ku
Mu da muke gunnan mu ake jeho bama mai. Jirgin yaƙi ya zo ya harba missile.
Ha.
Wallahi jirgin yaƙi a kuran da ya zo ya harba missile, sai ya zo kanmu, ya zo kanmu, ya zagaya, ya zagaya.
Ba sun ce to ku
Sun sani mana ai, kaman ina ganin kaman to tsorata su ake ne su sake mu su gudu ko ake ne. Amma bom din.
Amma suna yi da kula kenan ko kada ya shafe ku.
To ai alan wahala da muka sha a gun nan gaba ɗayan mu babu wanda bai ƙwace ba. Gaba ɗaya mu babu wanda bai zo ba. A nawa tunanin duk wannan abun ma yana ɗaya daga cikin abin da ya firgita mu da duka da yawan suka dawo ba su da hankali, saboda wannan tashin hankalin da wannan bama bama nan. Wallahi jirgin nan da ke zuwa fighter jet ɗin nan sai ya zo kanka zaka ji shi.
Rugugi ne.
Ai ƙaran shi ma kawai ya ishe ka. Kuma sai ya zo ya gama zage mu, sai ya harbe missile ɗin, sai ya harbe shi nesa. Empty shell ɗin fa ya faɗo inda muke. Empty shell ɗin da smoke ɗin a cikin tsakiyar mu zai faɗo. Mun faɗa ruwa, wannan ya faɗa nan, wannan ya ji ciwo yanzu haka.
Amma to wani lokacin ko ke dan wanda nisa ba ku tunanin ku tarwatse ku shiga daji ba kuma sai ku escaping daga nan?
Ai duka haka muke tarwatsa da su, mu shiga daji, kuma sai mu ƙara dawo, kuma mu ƙara dawo, kuma su mu ƙara haɗewa.
A'a.
To da zaka iya zuwa ai dajin ba inda zaka iya zuwa ka ji wani dabba ta cinye ka ko kuma wasu haɗe, gwamma kana cikin su kawai su kashe ka.
Ko kuma ka haɗu da waɗansu marasa imani.
Shi ne muka cewa ai gwamma kana cikin, saboda dajin nan sansani ne ga sunan kala kala, mugaye mutane ga sunan kala kala, ba wai su kaɗai ba ne, a'a, mugayen mutane ne ga sunan kala kala, daban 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 cikin dajin.
ba wai
Su karan kansu din akwai a cikin su akwai foreigners, akwai wai duka ga sunan kala kala, ba irin mutane da babu. A ga sunan wasu an sun zo ma zaka ji suna yin French ne, kowa da irin yaren da yake in suka zo duk muna kallon su gaba A cikin dajin Najeriya na gaya maka.
A kuma dajin Najeriya.
So wannan abun lokacin bala'in ya dawo sabo. Na rantse maka da Allah sai da muka yi damun sanin rayuwa me, saboda me rayuwar da muke ciki a lokacin kawai mun gwammace a ce mutuwa ce muka yi gaba ɗaya mu huta, saboda dare da rana, dare da rana harbi ake yi. Ga azabar su, ga azabar su da an yi wannan abun su zo su ta dukan mu.
Kamar ku kuka yi waya ko kuka sa aka yi da sauransu.
Su zo a zo a caccaje mu, a caccaje mu a wani ya ajiye wani abu ko wani abu.
Ko wani yayi wani abu
Ina ga maka kullum haka muke cikin wannan bala'in duka da waye da waye haka.
Amma dai wani lokacin duk yaran masu iyaye masu yara duk an sassalame su a lokacin, yara mata, iyaye mata masu ƙananan yara.
Ɗaya masu yara guda huɗu dai sun fita.
Yauwa, babu yara a lokacin.
Eh, akwai yarinya ɗaya, Islam.
Duk a cikin wannan hargitsin.
Ita Eh, wa'ancan su sun fita da Imran, da Fatima da Zainab da Ibrahim, su sun fita. So wallahi tallahi na ga maka lokacin haka abin ya zo haka fitar ta dawo sabuwa. Harbi kake ji, me kake ji, kaza ne na ga maka gaba ɗaya fa cikin mu babu wanda yake kwanciyar hankali. Kwana a zaune, wuni a zaune, kwana a zaune, wuni a zaune, kwana a zaune, wuni a zaune, kusan kullum haka muke. Babban abin da ya taimaka da hankali shine na ga maka wannan jiragen nan da daddare ka ji su su ta harbi, da rana su ta harbi.
Wata an dai san da yake dama an san target din, an san
Mu faɗa cikin ruwa, mi ina ne mu ruga. So akwai wata Laraba da ba za mu taɓa manta ta ba. War haka wuraren ƙarfe 4 na yamma zuwa 5, kawai sai ga jirgin nan ya zo kanmu. Ya zo ya juya wuuu, ya juya, ya ƙugi, ya ƙugi su uku yana juya kanmu. Kawai sai suke missile.
A'a.
Da inda ya saka zuwa inda muke, wallahi tallahi ba wani bai wuce kilomita 2 ba. Mu din gaba ɗayan mu da abubuwan da suke gun gaba ɗaya sai da suka Sai da suka motsa gaba ɗaya.
Sai suka motsa.
Mu ɗin ma sai da muka wasan mu sai da suka tsalle suka faɗi. Yanda ka san a ɗauke ka a jifar ka.
Kuma sanin duk ba wai ana samun target din ba ne, ana missing target
Da ana missing target ne a wani lokacin nan duk abin da ake yi.
Wani helicopter kuma ya zo shi ma Shi ma wani helicopter ya zo gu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  yake ji kake yadda kaga fa kana kallon fim ɗin nan ana saita mutane ƙasa fa, ana haka fa aka dinga mana fa.
Duk ɓannan shi kawai ake. Amma Allah ya sa dai duk cikin ku ba wanda aka taba.
Ba wanda aka taba.
Su ma cikin su ba wanda aka taba.
Wanda aka taba a lokacin ka ji gugugugu. To a wannan ranan hadari ya haɗu, bayan jirgin nan ya wuce hadari ya haɗu, aka yi ruwa, aka lafka ruwa, aka lafka ruwa. Can baya ma an yi ruwa, ga kogi ya kawo, kogi na ja, kogin da muke tafiya. Suka ce mana gaba ɗaya kowa kwaso kayan shi, za mu wuce gida. Sai ga mana a lokacin da muna ta murna, wannan ya runguma wannan, wannan ya runguma wannan, wannan ya runguma wannan.
Allah sarki. Tunda kun san dai ba za su gaya muku ba haka ba.
Ina ga maka, to ashe ba wai gida za mu tafi ba.
A
Sakon da aka faɗa mana cewa an ce ma haɗa kanmu za mu rage hanya.
Ok, a ƙara matsawa kusa.
Abin da suka gaya mana ke to su kuma wanda suka don buki mu muna baki rafi muna wanka, sai aka zo, sai muna zuwa suka ce mana kawai ai za mu tafi gida kawai. Sai wannan ya runguma wannan, wannan ya runguma wannan, muna murna ma jin daɗi. Haka cikin ruwan nan muka tashi muka tsallake rafin nan. Rafin nan sai dai mu ɗauki mata da wa'anda ba su da ƙarfi, sai dai mu muka dinga tsallakar da su a wani rafin nan. Ana ruwa, ga dare, ga walƙiya, ga tsawa.
Allah sa kuma ruwan bai da ƙarfi kenan tafiya.
Da ƙarfi mana. Kawai idan Allah ya tsare ka, Allah ya zaka rayu, to ka gama komai. Saboda haka ina kira mutane mu yarda da Allah, mu yi imani da Allah. Allah Allah ne. Wallahi kar mu yadda mu je gaban Allah babu kyau. A cikin irin wannan masifar da duhu haka za mu ɗauki mata da wa'anda ba su da ƙarfi, haka za mu ɗauke su, especially ma da ni da wani yaro Awalu da wani yaro Baban Hibban. Yaran ɗin Tanafa ne shi, cleaner ne a cikin jirgi. Sai wani yaro Awal, gidansa nan Banawa, yana aiki a nan Gusau. Da shi sai wani Kazim, sai Emmanuel. Kusan dai wa'anda ba mu da wanda muke da ƙarfin ba mu da yawa.
Da a rarrage a lokacin.
Haka za mu dinga ɗaukar matan sai mun tsallakar da su rafin, sannan da marasa ƙarfin haka muka zo. Su in ka tafi in ka bata shi kenan, su dama ba ba abin da dame
Su babu ne dame su. Za ku yi kanku, ku yi kanku.
Haka fa muka dinga tafiya, muka dinga tafiya, muka dinga tafiya, ana ruwan nan ana tsawa, muka dinga tafiya, muka tun magariba fa.
Ba za a jira a tsagaita ba.
Ana to ko muna can ma cikin ruwan muke.
A to ganin ma a ta tafiyan kenan.
Haka muka dinga tafiya, ga ruwa, ga tsawa, ga walƙiya. Haka muka dinga tafiya, muka dinga tafiya, muka dinga tafiya. Ana ganin mun fi awa 4 ba tafiya ko 5. Muka zo bakin wani ƙaton rafi shi kuma.
Again.
Again, dan nan mun tsallaka rafuka sun kai 5.
Ƙanana.
Eh, da manya. To muka zo wajen wani babban rafi shi kuma. Rafin nan ina zargin yayi iyaka da yayi iyaka da Doni Dam. Saboda kana jin ƙarar ruwa Kana jin ƙarar ruwa daga nesa.
Daga can nesa. To ba maki kuna can wuraren Niger ma kenan, ku duk ba ku sani ba, can wurin Benue da sauransu.
Allah kaɗai sani. Allah ne kaɗai sani.
River Benue.
Muna nan muka zo bakin rafin, muna zuwa sai suka ce mana mu tsaya. Muka tsaya, suka ɗan shiga, suka ɗan duba, suka ga a lokacin rafin na da ƙarfi yana fusga. Suka ce duk mu tsaya a nan gurin. Haka nan fa cikin ruwan nan da walƙiya haka muka kwakwanta cikin caɓali. Muka zazzauna. Wasu suka ɗan kwakwanta ciki haka to abin da ma ya riga zama mai jiki, kwanciya cikin ruwa ko wani abu ya zama mai jiki.
Ba wani abu saboda yau an yi, gobe an yi, wata da wata.
Mun riga mun saba da shi kawai.
Wata da wata, wata da wata.
Haka muna kwance ruwa ina dukan mu, haka muna kwance ɗin cikin taɓali, ruwa na dukan mu, muna bakin ruwan yana iyo. Haka har gari ya waye. Sai da gari ya waye muka ɗan matsa jikin nan, muka ɗan zuba ruwa a jikin mu tukuna, muka wanke wannan caɓace caɓalin jikin mu. Sannan muka aka gwada aka gani, muka fara wucewa kaɗan kaɗan. Sannan muka fara Ya yi.
Ya ɗan ja kenan ruwa.
Sannan muka fara ɗiban mata saboda akwai haske, zaka iya samun wani hanya zaka bi. Da wani daga cikin su kuma ya biya je ya fita ya je dawo, sannan sai aka
Sai guiding ɗin ku ga hanyar da za a bi.
sai aka tage mu a hanya. Haka muka dinga ɗiban mata, muka tafi da su, muka tsallakar da su. Ba wanda ci komai. Haka muka tafi muka wuni, haka muka tafi muka fara tafiya. Muna ta tafiya, muna ta tafiya. In ka ga mun tsaya hutun bai wuce awa 1 ba.
Wai na nufin yanzu wai duk kwanakin nan da aka ɗauka duk da kaya guda ne a jikin ku?
To a ina ka samu kaya? Ko ni daga mun na wasu kaya sun canza, wannan dan Indi da wannan dan Pakistan din, Abu Zar Muhammad Afzar. So shine akwai wani cikin yan Boko Haram ɗin, akwai wanda ya zo ya bashi riga da wando. Bai ma sa su ba. To sanda ya zo zai wuce ran sallah. To da yake wajen gani gashi ma muke kwanciya. Abokina sosai da sosai, muna yawan wasa da dare da shi.
Abin da yake magana ba? Shi ɗin misali abin da ya zama kamar wata irin kamar open prison ne kawai. Prison ne da babu Babu katanga. Ba dama ba ka escape ba, kuma ba za ka yi abin da ba.
Ina za ka iya zuwa? In ka tafi wani abu zai kashe ka ko da bai gama. To ina ma hanyar tukunna? Su suka san hanyar. Su suka san hanyar.
Sa duwan zaɗi ba dai a biyo su a mashin a tafi da su, amma ba
Sai dai a ɗibo ku a gangaro da ku kasa tukunna, su suka san ta inda za su sako da ku ta sun kura nan su hau da ku sama, sannan su bai da ku hanya. To haka fa nake maka, muka dinga tafiya, muka dinga tafiya, muka dinga tafiya. In kaga mun tsaya ba huta mun awa ɗaya ba, sannan a tashi a dinga tafiya. Haka muka dinga tafiya wuni guda, muka zo aka zo aka jibge mu a wuri. Muna wurin sai muka ga irin gwandar dajin nan. Haka muka ɗauko, haka muka gani, muka dinga tsinkanta muna feɗewa muna ci, saboda ba abinci ba komai. Muka zo wata gonar gyaɗa, suka ce mana mu haƙi gyaɗan, muka haƙi ɗanyen gyaɗan muka ci.
Ba na mutane ba ne to?
Na nasu ne na gani. Muka haƙa, to su ma na mutane ne, ga ganima ce ai. Sun ci su da yaƙi.
Kawai.
Haka ba muka zo muka haƙi gyaɗan nan, muka tattona gyaɗan nan, muka ci ɗanyen gyaɗan nan kawai da wannan gwandar dajin nan. Muka sha. Muna nan kuma wani hadarin ya ƙara haɗuwa a yammaci kuma.
Abu ga tsakiyar damuna.
Eh, muka muna gunnan haka suka zo mana da leda, ruwa ya ƙara sauka da tsawa da me gunnan, ga macizai manya-manya.
Kasa ana ruwa duk fitowa suke daga ramuka, ruwa ya cika rami.
Ba ya ɓata Wannan tsawon kuma inda suka kai gun nan, shi mu muka ce mu gun Tikrit, mu kuma gun da aka yi musu, su kuma shi kuma gun sunan shi Tikrit.
Kuka ba shi suna ko su ne zama sana suna?
Su suka ba shi suna Tikrit, can kuma Fallujah, nan kuma Tikrit. Aka kama gun nan aka ajiye mu.
Ok, da ya ce dama an rage hanya ne.
Eh, aka ajiye mu a wurin nan, ga sauran bala'i ya fice sauro, ga macizai na ga maka kana macizan nan, ga kunamu.
Subhanallah.
Ga wani irin kai gaji wani irin ƙara, gaji wasu irin ƙararraki kala kala. Haka muke zaune a gun nan muka kwana, aka dinga tafka ruwa haka, muna ƙarƙashin bishiya ana ta tafka ruwa, ga tsawa. Muka tashi a gidan bishiya muka dawo kan tsakiyar titi muna tsaye.
Ok, akwai titi ya gita wurin.
Akwai irin kamar labi zaka gani.
Ok, labin shanu.
Eh, muna tsaye a gun ana ta tafka ruwan nan, ana ta tafka ruwa, ga tsawa. Haka dai muka kwana, muka ƙara kwana a tsaye a gun nan. Gari ya waye aka ƙara jan mu.
A cigaba da tafiya.
Muka dinga tafiya, ba wanda ya ci komai, ba wanda ya sha komai. Haka sai dai da yake damuna ne, akwai ƙoramu na ruwa.
Eh, sai a ta sha kawai.
Sai dai mu ɗiba mu ta sha, da yake muna da irin robobi a hannun mu, irin
Eh, na wannan roban da suka baku na minerals ɗin nan.
Haka muka zo muka dinga je mu tsaya mu ɗibi ruwan nan, mu ɗibi ruwan nan mu sha. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna tafiya, sai kusan la'asar sannan muka isa wata bukka kufai ne. Muna zuwa gun suka ce mana to mu zauna a nan gun. Muka zauna a wurin. Suka zo can sai ga wani ya kawo mana shinkafa.
Za ku kai ku kimanin nawa kenan a lokacin da kuka rage?
Lokacin 30 da wani abu ne.
Akan ku ragu kenan sosai.
Inda kaga can bakwai ɗaya 12, kaga zai baka 38.
Aka kawo muku shinkafa.
Aka mana shinkafa, aka mana shinkafa, aka zo muka sassaro itatuwa, aka zo suka kawo tukunya, muka zo aka dafa shinkafan nan. Ana dafa tun kanta nuna muke Muke ɗiba muke ci.
Ɗiba. Yake ku ke dafa kayan, matan suke dafa muku?
Tun kanta nuna muke ɗiban ta muke ci saboda tsabar yunwa da bala'i da muke cikin shi.
Yunwa. Subhanallah.
A baka an gama nan muka kwana a nan shirab nan ma ruwa ya sake saukowa da bala'in tsawa. Ga sauro gun nan ma ci kake bai kaji sauro, kaji yadda ka san irin yan homa nan sun wuce gaba ba nan aka ga jin sauro. Muna wurin nan, muna wurin nan, gari ya waye. Da gari ya waye suka ce mana mu gyara bukkokin nan.
Ku jaraba.
Mu gyara bukkokin da
Ok, ku gyara bukokin da kuka samu a wurin.
Eh, muka zo fa nan muka fara aikin bukkoki, muka je muka saro, muka je muka sassaro ciyawa.
Sai kun je ku
Ai da bakin raga bayan rafi nan, wani ata rafi nan shi ma. Muka je muka sassaro ciyawa, bayan mun sassaro ciyawa muka sassaro ciyayi, bayan mun sassaro ciyayi muka zo muka gyaggyara bukkokin nan, muka yi aikin gyara bukkokin nan gaba ɗaya, muka haɗa bukkokin nan.
To duk wa koya muku tana ba aikin ku ba ne?
To zama yau da gobe. Haka muka zo muka gyara bukkokin nan, muka zauna a ciki.
Kun gyara kanku ke dai kenan.
Za mu tafi yau, gobe za mu tafi, muna nan dai. Za mu tafi yau, gobe za mu tafi, muna nan dai. Za mu tafi yau, gobe za mu tafi.
Kuna ta jiran tsammani.
Jiran tsammani. Za mu tafi yau, an jima za mu tafi, gobe za mu tafi, muna nan dai kullum. Yau a zo a ce mana kaza, yau a zo a ce mana kaza, muna nan dai abun. Muna nan ranan ana gobe 1 October. Tsakar dare.
Sai muka ji mashina muka ji mashina tare tare mashina da yawa. Duka muka farka, hankalin mai tashin to yau me ya faru ne?
To ba ku yi tunanin masu zuwa ɗaukan ku ba ne a rage muku hanya?
To abin ɗauki abu guda uku. Na farko dai za mu tafi gida. Na biyu za su kashe mu. Ba abin da ba za mu iya kawo ba. Suka zo tsakar daren nan, suna zuwa akwai wani na ce maka wani Baba Adamu wanda nake ce maka tantirin ɗan ta'adda ne. Shi ya jawo nan tawagar.
Suka zo.
Eh, suka zo. Suna zuwa nan tsakar dare gab da asuba ne suka zo, aka yi asuba da su, gari ya waye, dan fara wayewa. Suka ce mana mu dafa abinci, za mu ci gida.
To sai kuka ɗauki tsammanin na gefen cewa tafiya ne.
Eh, cewa Za mu je gidan nan. Haba, nan fa na ga maka murna. Ce duka zamu, aka ce duka mu za mu ci gida. Dan fa murna, wannan ya runguma wannan, wannan ya kuka, wannan ya runguma wannan, wannan ya runguma wannan, wannan ya ta shuyo shi.
Allah sarki.
Muka zo muka dafa abincin, bayan mun gama abinci mun kosa muka ga an samu akan mashina. Aka zo aka ɗora mu akan mashina. Muka fara tafiya.
Kuka samu sauƙin tafiya a ƙafa kenan.
Eh, duka mashina aka ɗauke mu gaba ɗaya muka fara tafiya. To amma kuma abin da ka sani, idan mun zo bakin rafi, mu muke tsallakar da mashina saboda ici za a sara. In an sara icen sai a sa kafan nan, a sa dokin nan.
Ok, sai a ɗauke shi.
Sai mu sa shi a kafaɗan mu.
So da So kaga inji zai sha ruwa in ya shiga ciki.
Sai mu tsallakar da shi. Haka muke tafi. In muka zo za su koma gefe, mu za mu Eh, mu za mu ɗauki mashinan mu tsallaka masa shi.
Ku za ku musu ba su yi ba. An dai mai da mutane bayi kawai.
To ai bara bayin ma da mu ai. Ai in suka yanta ka shine ma zaka zama wani abu. Tunda ai mu a gunsu ai fursunan yaƙi ne. Haka muka zo muka dinga tsallakar da mu tsallaka wannan rafin, mu tsallaka wannan rafin, sai da muka zo wani gab da wani ƙauye. Sai aka ce mana anan nan za mu tsaya. So muna tsaye a wurin ranar 1 October. Muna tsaye a wurin ranar 1 October 2022. Muna tsaye a wurin, ana nan muna nan, za ana ta waya har aka sa har suka shiga wani ƙauye suka sa aka mana abinci.
Allah sarki.
Aka mana abinci ranar, muka ci abinci mai daɗi. Muka ci abinci shinkafa, muka ci shinkafa da doya.
Tumatir ne, sun sun shigo layi yanzu.
Ta ci tumatir da maka ta Mun shigo layi, mun bai har mun jo ƙanshin gida. Muna nan muna jin suna waya can, mu ji na kosa dai muga ina za a kai mu ne. Can kawai sai muka ji ana cewa ba za mu yi da ku ba, wannan suna kaza kaza, shi ba da muna da su. Can kawai sai muka ji an ce ai mu koma.
Ha? Ta leƙo ta koma.
Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan.
Kuma ba ni dai dan saɓe daga nan, ko kin ya saɓe ya jawo sauran wahala kuma.
Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, muka rasa ya zami. Wallahi muna nan dai sai muka ƙara koma. Hadari ya haɗu, ruwa ya sauko. Ruwa mai ƙarfi, ga tsawa ga walƙiya. Muka ƙara komawa, muna tafiya ma tafiya, sai muka zo wasu.
Ba su biyo ku a mashin ba kuma lokacin?
Duk a mashina ne muka tafi.
Ok, sun
Eh, amma dai mun zo rafi mu ne za mu sauka.
Za ku sauka ku tsallakar da mashina.
Muka zo wata ƙatuwar coci, wasu wani ɗan ƙauyen Gwarawa da coci na guda biyu manya. Muna zuwa gun sai suka ce to mu tsaya mu kwana gun. Dan nan coci nan muka tsaya.
Suka ba ku cocin ko kwana ciki.
Eh, sannan kuma suka je suka ma Gwarawa nan magana cewa su dafa mana abinci. Suka biya su, Gwarawa nan suka dafa mana nan ma shinkafa da doya.
Ah, ba ruwansu da su yi wani zalunci ko wani abin nan. Duk da suka kawo kawai salaman.
Aka sa suka dafa mana shinkafa da doya. Aka dafa mana shinkafa da doya. Aka dafa mana shinkafa da doya ta ji man gyaɗa. Muka ci muka ji daɗi. Gari ya waye, wannan da yake ƙanina Aminu, ina da ƙani mai suna Aminu. Sana'ar shi sana'ar itace ne. So akwai gwarawa da suke zagon shi duk irin ƙauyukan nan, ya san ƙauyukan nan su Gugo, su waye da su waye waye. To ka san Eh, yawa, to amma ka san wani abu ne mamaki, sai na ga wasu gwarawa guda biyu sun san da na san su suna zuwa gidanmu.
Duk ya san su.
Suna gani na sai suka koma gefe. Sun dai gaishe mu kawai, sun ɗan yi kuskus saboda suna tsoron mutanen.
Kada su nuna ma suna da alaƙa da ku.
Eh, da ni suka zo suka wuce haka ina kallon su. Haka dai muka wuni a cocin nan, sai yamma suka ƙara kwasan mu suka mai da mu can inda
kuka baro da farko ɗin da lokacin aka ce muku za a kai ku gida.
inda muka Inda muka baro daga farko ɗin tukuna. Aka sake mai da mu gun. Ana mai da mu daga maka kowa dai duk mun yi sanyi.
Kai.
Jinin mu ya hau. Ni zuciya na mabugawa take bul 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 bul, ce da ma a hanyar nan ma na mutu.
An ga samu an ga rashi.
Wallahi. So muna nan.
Kuma sannan ku kaɗai kawai aka yi wa haka?
Ina baka labari.
Ok, an yi wanne da aka musu haka na farko ɗin nan da suka ji aka sake dawo da su daga baya kuma an zo a tafi da su lafiya lau, ok.
Eh, su an tafi da su So fa na ga muka zo nan muka dawo muka zauna.
Kowa ran shi yayi wannan. Muka dawo, nace muka zo muka ce muka ba juna muka haƙuri. Da yake kuma lokacin duk mun zama yan uwa, muna baka zo mun shawara ko mai haƙuri, mu ci gaba da istighfari, mu ci gaba da gawa Allah. So mun dawo muka kwana, gari ya waye, muka yi abinci, suka gama shinkafa muka dafa. Da gari ya ƙara wayewa kuma, 4th October da safe, sai aka zo aka ce mana da a caccaje mu.
A'a. To caji so nawa, tunda an san ba da wani zai je
Aka zo da aka caccaje mu, aka Eh, sai aka ce mana sai akwai Malam Suleiman yake yana da ɗan babbatsa.
Ko wani ya tafi da wani ƙaramar waya.
Yana zuwa ya ce mun kwamar da ya ce yau yawan Allah da gida ka kwana za ka yi tsalle yau. Sai na fara, da yake ni fara gaya mawa, sai na gaya ma 'yan uwana. Da rubu da gudu ina zuwa ma ban san wa mana rungume ba. Ya ce ashe wani ne Abakar ne, dan Birnin Kebbi, yana aiki da Railway. Ina zuwa na rungume shi. Ya ce mai Abakar, ya ce ne ce za mu je gida. Saboda Allah da ce mai wallahi za mu tafi gida. Wa ga maka? Da ce Malam Suleiman ga nan zuwa. Sai gashi nan ya zo, yana zuwa ya ce mai sauri, mai sauri, mai abinci, mai dafa abinci. Muna da tafiya mai nisa. Yana zuwa ya kalli wata, akwai wata Maryam Idris. Da yake shi ma yana dan tsokanarta. Ya ce Maryam, ya ce yau yau din Allah da zaki tuna da mijinki. Irin dai kalma na batsa batsa zaka da yake mata, yake ce mata Allah da yau zaki tuna da mijinki.
Allah sarki.
To haka muka tafi, aka zo aka caccaje mu. Wasu da suka dan tsinci magani, kamar dai na tsuntsunto magunguna da yawa na basur, na sanyi, na waye.
Sanyi, sauransu, Panadol da sauransu.
Yadda yake lokacin A'a, sai sayoyi.
Ok, sayoyi kuka tsintsinta.
Ai lokacin muna tare da su, ai duk abin da ake yi zaka ga suna haƙuwa. An sun haƙo ɗin nan, ai mun shaƙu da su sosai sosai. Ai mun kai shaƙuwar da wasu abubuwan suna nuna mana, especially ma ni.
Kuku ce kun zama masu magungunan gargajiya ma dai yanzu.
Ai duk yanzu in dai maganin sanyi ne ko daji.
To jama'a, mun samu wani rikakken mai ba da maganin sanyi yanzu. So aka
Amma ya bana sayarwa ai.
Yawa.
Ba sayarwa, sai dai in ke sa zaka same ni, za mu je sai haƙo maka. Kuma sanyi ko wani iri, in dai sanyi ne, asalin sanyi ne.
Kasan da ke ana zama a daji, ga ruwa ga waye, dole ne sai da maganin sanyi.
Allah, duk itatuwan na babu wanda ba su suna, musamman ni ɗin nan na ma haƙo su. Kuma sanyin ma har da na lissafi.
Duka. To jama'a, sai ku kama kafa.
So muna nan, kawai sai aka kawo mu, aka zo aka ana lissafin da a ɗaura ma kan mashina. Aka ɗaura ma kan mashina, an ɗaura ma kan mashina, shine sai aka ɗaure mana idanun mu. Aka ɗaure kowa idan shi.
Kar ga hanyar da za a dawo. Ok, yanzu ne
Mu dai ba ɗaure ido ba, ko me za su mana din dai gida ya mu tafi.
Ce za ku gane da ake wancan din za a tafi da su kenan, sai a rufe musu idanuwa kenan.
An canza hanya ne.
Ok, an canza
Ba wancan hanyar da aka bi da mu na farkon Wata kuma aka canza.
Na tafiya ba, ok. Maybe ina ganin tafi kusa kenan.
Eh, aka zo aka kwaso mu, ba shi sun yi da waɗanda za su anshe mu ne cewa su suna so a kai mu titi ne. Da can aji mu a bakin wani ruwa ne, wai su yawa an canje su tsallako a gama su bai da mu, su kuma sukan ce a'a, sai dai aka mu titi. To ina ganin abin da ya canza shawarar su kenan. To shi da fa daga maka mana nan aka hau mashina aka fara tafiya. Muna tafiya akan mashin, muna tafiya, tafiya ake yi, tafiya ake. In mun je bakin ruwa za su buɗe mana ido mu tsallaka da mashina. Har muka zo muka yi tafiya sosai tukunna, sai aka kukunce mana idanuwa. Wato abin da baka mamaki, in muna cikin dajin nan, daba daba daba.
A'a.
Daba muna wucewa daba, kaga wannan dabba, kaga wannan dabba, daba daba.
Nasu. Ha.
Ga su nan da yawa.
Sai dai a gaisa, sai dai
Ya je su gaisa, suka yi gaisa da su. Muna nan, muna nan, muna tafiya fa tun wurin ƙarfe 9 muna tafiya, muna tafiya, ba mu tsaya ba sai wajajen ƙarfe 2 saura
Na rana.
Rana. Sai muka tsaya, muna tsaya wurin, sai muka ga suna sallah, mu ma sai muka yi Taimama, sai muka yi sallah.
Taimama. kuka yi Kabarta naku a gefe.
Da sallah, muna sallah, muna tsaye gun can minti 1, minti 2 can, sai suka ce mana to su fa a nan za su yi sallama da mu. Saboda haka dai mu je su ƙara raka mu tukuna, sai su nuna mana hanya. To shine fa sai muka
Wannan dai tabbas kenan ne yanzu.
Inda muka tafi, mun yi tafiya da su ya kai kamar kilomita 2 da kafa. Shi ne suka ce mana to, sai suka tsaye da mu, suka ce mana to a nan za su yi bankwana da mu. Abin da za su gaya mana shi je mu
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.